A gobe Alhamis ne kotun ƙoli za ta fara sauraron shari'ar zaɓen gwamnan jihar Kano, wanda kuma kotun ita ce za ta yanke hukunci na ƙarshe akan kujerar gwamnan jihar Kano. Gobe Alhamis 21 ga watan 12 na shekarar 2023, babban kotu a Najeriya, wato Supreme Court kenan, kotun ƙoli, za ta fara sauraron wannan shari'a ta zaɓen kujerar gwamnan jihar Kano tsakanin Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma jam'iyyar APC. Wanda kuma daga ƙarshe kotun ita ce za ta yanke wannan hukunci akan kujerar gwamnan ta Kano, ta baiwa mai nasara wannan kujera daga ƙarshe. Kamar yadda sanarwa ta fita tun a ranar Litinin 18 ga watan 12 na wannan shekara ta 2023, kan cewar kotun ta fitar da sanarwar gobe Alhamis a matsayin ranar da za ta fara sauraron wannan shari'a, wanda aka baiwa kowane ɓangarorin da suka hada da na APC da kuma NNPP waccan takarda ta sanya ranar fara sauraron shari'ar. Wannan dai shine mataki na ƙarshe kan wannan fafatawa da ake ci gaba da yi a gaban kotu kan rikicin siyasar kujerar gwamnan jihar Kano, wanda idan kotun ta yi hukunci shi zai zama hukunci na ƙarshe tsakanin gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf kenan da kuma jam'iyyar da ta tsayar da Dr. Nasir Yusuf Gawuna. Kuma wannan yana zuwa bayan tsallake mataki na farko a kotun tribunal a jihar Kano, wanda a hukuncin da ta yi tribunal ɗin ta baiwa Dr. Nasir Yusuf Gawuna a watannin da ya gabata nasarar lashe zaɓen kujerar gwamnan jihar Kano, wanda a mataki na biyu ma kotun appeal ta baiwa Dr. Nasir Yusuf Gawuna, wanda ta yi hukunci a ranar 17 ga watan Nuwamban da ya gabata na shekarar 2023. Tana mai bayyana Dr. Nasir Yusuf Gawuna a matsayin wanda shine ya samu nasara. Sai dai bayan yin hukuncin da kotun ta yi, daga bisani bayan fitar kwafin shari'ar wannan hukunci, aka samu bambanci tsakanin abin da yake a cikin kwafin shari'ar da kuma hukuncin da kotun ta yanke. Wanda hakan ta sanya gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya garzaya gaban wannan kotun ƙoli, wato Supreme Court kenan, tare da shigar da ƙorafinsa. Ina daidai wannan lokacin kotun ta sanya gobe Alhamis domin fara sauraron wannan shari'a. Muna tafa da rahotanni kan yadda wannan shari'ar za ta kasance ta zaɓen gwamnan jihar Kano. Ku ci gaba da kasancewa da mu, sunana Fahad Kabir Maitata.